Ga jerin ƙasashe guda 10 mafi hatsari a nahiyar tamu ta Afirka saboda rikice-rikice, yaƙe-yaƙe da ta'addanci fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 10 muna da ƙasar Chadi, wannan ƙasar fa ana rikice-rikice sosai. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Najeriya. Najeriya a lamba na 9. Ni na gama ganin wannan ƙasar shine zai zo irin lamba na 2 ko lamba na 3, sai gashi ya zo a lamba na 9. Inda a lamba na 8 muna da ƙasar Burkina Faso, haka zalika ita ma fa wannan ƙasar rikice-rikice fa fiye da duk yadda kake tunani. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Mali. Mali ita ma fa ƙasa ne da babu zaman lafiya yadda kake tunani. A lamba na 6 kuwa muna da ƙasar Libya. Wannan ƙasar na Libya fa rikice-rikice fiye da duk yadda kake tunani. Sai kuma a lamba na 5 muna da ƙasar Sudan. Sudan, wannan ƙasar na Sudan, kowane lokaci da wuya ka ji an yi shekara a cikin kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Na rasa me yasa gaba ɗaya. A lamba na 4 kuwa muna da ƙasar Democratic Republic of Congo, ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo kenan. Haka zalika shi ma fa wannan ƙasar fa ana rikice-rikice sosai sosai ba kaɗan ba. A lamba na 3 kuwa muna da ƙasar Central African Republic. Haka zalika shi ma wannan ƙasar rashin zaman lafiya, rikice, yau ka ji an yi wannan, gobe ka ji an yi wannan, fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 2 kuwa muna da ƙasar South Sudan. Na gama ganin wannan ƙasar na South Sudan ita za ta zo a lamba na 2 saboda yanda ake rikice-rikice a wannan ƙasar. Ni na rasa ma meye makasudin wa'annan rikice-rikicen a wannan ƙasar. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da ƙasar Somaliya. Wai me yasa Somaliya ta zo a lamba na 1? Ni na gama ganin tamanin wannan ƙasar na South Sudan ita za ta zo a lamba na 1 saboda rikice-rikice a wannan ƙasar, a sai dai Allah ya kyauta.